Wannan ya kalle shi ya ce da ya tuna mai sanda iya tsine PDP, yanzu kuma gashi a PDP kuma ya tsuru tsuru. Me ya amfanin wannan? Wannan wace ne kazanta ce? Wannan wanda irin ɗoyayyen mu'amala ce? Ka tsine wa jam'iyyar nan, ka kafirta jam'iyyar nan da 'ya'yanta, ka yi alƙunuti a kanta, kuma yanzu ka yi rubas ka shigo ciki, kuma kai kana so talakawa da al'ummar gari wanda su fahimce ka. Wallahi shi yasa kaga duk al'umma malam sun ƙi su fahimta, za ka sun tsana abu ba za su karɓa ba al'umma, saboda su ka san ne taɓa kan al'umma. Ka tsine wa PDP nan, ka ce mata alkafira, kafira ce, arniya ce, kuma ka dawo ɗakin cikin arniya.
Yaushe ta ko ta musulunta?
To yaushe ta musulunta Pantami? Ko da ma da can dan ba a baka takara ba da take kafira, yanzu da aka baka kafira ta aka baka takara ta zama mumina. Yani kafiratun idza lam turashihka wa idza rashahatka khalas sarat mu'mina kamilat al-iman. Haba malam, me ban mata da jahilan? Me kai na ilimi a nan? Me kai da za a da kudan zai bi? Sannan yanzu ku duba ku ga tsine matan da ka ya kamata in kamar yadda malam ya faɗa, in zai rage a duniya saura jam'iyya ɗaya, ya kamata inda gaske kake tsinuwar da kai mata kaɗai, tunda ka tsine mata albarka, kada ka sake ka shige ta ka shiga wata. Saboda me? Hadisi ne fa tabbatacce, yan wa musulmi, daga ma'aiki alaihi salatu wassalam. Annabi alaihi salatu wassalam ana cikin tafiya kawai wani ya samu ya tsine wa wata taguwa a cikin taguwoyin da ake tafiya da su. Mana yana tsine mata, Annabi sallama yake cewa ina, ai shikenan kuma, la tashabuna, la tashabuna, ba za ta bi mu ba, matakar mal'una ce, an tsine mata. Ice a'a, ai sai dai a haƙura da ita. To yanzu ban tabi jam'iyya ba, me kai asara an ka samu wata jam'iyyar da za ta dan sa al'umma su dan fahimce ka, su iya kyautata ba, su ce bari mu zo mu zaɓe kan ma. Shigar malaman siyasa, kamar da malam ya faɗa, a dunkule abu ne mafi ɗoyin abin da zai iya faruwa. Yanzu ga irin tanan shine kafirta sauran musulmi saboda shi. Mu mun ga illar wannan ba akan Pantami ba, mun ga illar wannan tun a shekarun baya a jihar Kano. In dai za a ce Malam Baffa ya fito takara, to za mu ji duk wanda ya zage shi mun kasa jurewa. Haka ne ko ba ka ba ne? Aka rawa ba za a jure ba. Babu ɗaliban da zai jure ya ji cewa ana zagin malami, ina ba dan fahimta, amma zai jure in ya ji ana zagin wanda bai kai wannan ba. Yanzu ga irin ta na an hau mumbari ana nema a kafirta musulmi da laifin da bai kai na kafirtawa ba. Malam ana ce masa Allah ya tsine mai, wai wanda Allah ya kwashe wa albarka, babu albarka a cikin rana, Allah ya kwashe. A Garba lawo duka akan me? Akan Pantami. Yanzu wannan shigan malamai ta yi rana kenan ko kwamitai? Yanzu tun da ake siyasa ba a taɓa kafirta wani ba, yanzu a fito Pantamin nan sai an kafirta wasu. Wallahi wasu suna da dole kai mu ma yanzu mai wasa ba sai mun kafirta. Mu ma yanzu mu iya kafirta. Ka san me yasa? Mu ba kawai ce muka ce fa Isa Ali Pantami, bari mu dora ka a sikeli tsakanin jiya da yau, tsakanin masu cewa sai kai da masu cewa ba sai kai ba, tsakanin rana da gaske addini zaka kawai shine fa abin da muka yi. Saboda haka yan uwa musulmi, gwamna wanda ya tsayar ya ce ga wani a yi shi, gwamna a addinance yana da haƙƙi. Haka ne Garba Allah ya isa ya faɗi wannan. Har yanzu akan haka ake mulki a Saudiya, ba laifi bane ba. Rigima idan da wani abu ide ya saba wa addini, shin ya saba addini ya ce ayi wani? Yadda Abubakar ya ce in na bar duniya Umar yayi, shikenan ko ba shikenan ba? In na bar duniya Umar yayi. Yanzu wannan shikenan sai a kama rigima da shi a ce yayi zalunci. Iya wannan zalunci ne ko dole ne sai ya bi ra'ayin wani? In ka ba shi shawara bai bi ba, ba dole bane ba shugaba sai ya bi shawarar ka.
Ma'ana in bai ce kai za ka yi mulki ba bayansa, to azzalimi ne.
bayansa, Azzalimi ta ya ina aka taɓa samu wannan? Yanzu Abubakar da ice Umar ne zai yi, bai ce Uthman ba, bai ce Ali ba, bai ce Abdullahi ibn Zubair ba, bai ce Zubair ibn al-Awwam ba, bai ce Talha ba, ya ce Umar kawai ya shiru. Yanzu wannan ya sunansa? Iya sunan wannan cewa bayan ni wani Me ya zalunci?
Shi ne zalunci. Shi ne zalunci.
Me ya zalunci a nan a musulunci? Me ya zalunci? Me dan Allah Pantami, kai da kanka zaka fito dole a nan gurin ka nuna mana me ya zaluncin cikin ya ce wane ne bai ce wane ba. Wai wasu suna na gara maka lawo, wai tilawa Qur'ani, shi Jamilu bai haddace Qur'ani ba, shi wannan ya haddace Qur'ani, shi Jamilu baya tafsiri, wannan ba tafsiri. Yan wa musulmi, ai in ka yadda wanda yake kai Pantami ya taba yabansa ya ce daidai yake, zai dora daga nan, kuma shi ma bai haddace Qur'anin ba, ai ta to ko ba ka bane ba?
Wanda Pantami ya yaba, 'yan siyasa, 'yan gwamnoni nawa ike yaba har yanzu ba su haddace Qur'ani ba kuma yana tare da su, ba su tafsiri ba kuma yana tare da su. Dan me sai wannan? Kun gane ƙarya ne kawai. Matsalar shine ni ba a ban ba, dan me bai nuna ni ba? Kaina kawai, bayan ni ba kowa, ni na kowa cancanta, kuma ƙarya ne a ce wajen jihar Gombe kai ka kowa cancanta ka zama gwamna. Ƙarya ne malam, wallahi ƙarya ne duk Gombe. Saboda haka mu abin da muke roƙo shine Allah ya ƙara taya wa gwamna aga na Allah, yana da haƙƙi akan mu mai addu'a. Allah ya ƙara riƙo da hannunsa. Wannan da ice yayi bayansa, in yayi nasara shi ma Allah ya taimake shi. Amma wallahi tallahi abin da kake na yan jagaliyar siyasa bai kama da na malinta ba, kuma ba mai gotu mai adalci ya san abin da kake na ƙarerai ba aikin malinta ba ne ba.
To malam, jazakallah khairan, Allah ya saka da alkhairi. A ‘yan uwa, daga cikin sharrin shi wannan tsari na demokaradiyya, daga cikin sharrinsa haddasa adawa a tsakanin musulmi, a dinga gaba ana adawa saboda bambancin siyasa, har ya kai ga fajirci da zalunci da ƙarya da ƙazafi. Wai duka ka manta cewa ɗan uwanka ne musulmi, saboda ba jam'iyyar ku ba ɗaya ba, kai wanda kake supporting, kake wa campaign, kake so ya zama gwamna na jam'iyya kaza ne, shi kuma jam'iyya kaza ne. Zaka iya yin sharri, ka yi ƙarya, ka yi ƙage, ka watsa a social media.
kai kage,
Shi ne fa abin da yake fitowa daga ɓangaren wanda ake cewa malami.
La haula wala quwwata illa
Wannan fa wanda ake cewa malam, Malam Pantami ko Sheikh Pantami, shine aka kama da yaudara, maganganu na yaudara, maganganu na ƙarya, ƙazafi da ƙarya ga waɗanda su ba su da alaƙa da malinta ɗin. To saboda Allah, idan mai alaƙa da malinta ya zo yana halin jahilai waɗanda ba su da alaƙar malinta ɗin, aka gansu da halin ilimi, saboda Allah yanzu ku mutanen Gombe, in kuka duba, wane ne kuke sha'awar ya zama shugaba gare ku?
Ba haɗi. Ai ilimi aiki.
Wanda kuka gani da yaudara shi za ku yi fatan a danƙa masa amanar ku? Wanda ya shahara da ƙarya, da ƙarya, Ƙarya, wannan shi kuke sha'awar a danƙa wa amanar jihar ku baki ɗaya?
In ji Dr. Idris.
Wannan shi kuke sha'awar a danƙa ku a hannunsa a matsayin amana? To gaskiya Malam Habibu, ni ina ganin saƙo ya isa.
Na'am.
Kuma dama ɗan tsokaci ne wanda za mu haska wa al'umma su gani menene inda aka yi daidai, menene inda aka yi kuskure, menene zaluncin, menene adalci ɗin, menene daidai, menene kuskure ɗin.
Ƙwarai kuwa, ba adalcin abin bane.
Abin da ake cewa nan an yi zaluncin, da gaske zalunci ɗin ne, ko kuma kowa dai yana ƙoƙarin neman maslaharsa ne?
Tauba.
Kowa yana neman maslaharsa da neman abun duniya.